أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
لا يقام الحد على النفساء والحامل حتى تضع.
Wannan babi ne da zai mana bayanin hukuncin tsaye da haddi akan mace wadda take biki, wato matar da ta haihu, ba a tsaye mata da haddi. Haka kuma mace mai ciki ba a tsaye mata da haddi sai ta haife tukunna, saboda jin kai irin na addinin Musulunci. Ita mai nifasi, wato mace mai biki, tana cikin wani yanayi wanda yake ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba, kuma ga abin da take tare da shi, abin da ta haifa, aka ce za a yi mata haddi, to za a rasa biyu, da ɗan da ta haifa ɗin da kuma ita kanta. To haka ma mace mai ciki, ita ma idan aka ce za a tsaye mata da haddi, za a rasa ta kuma a rasa abin da yake cikin cikinta. Da saboda haka sai Musulunci wani tsari mai kyau akan wannan, cewa sai wato an aminta daga lafiyar, ta samu aminci daga lafiyarta daga kuma lafiyar abin da ta haifa. Laifin da ta yi ba zai shafi kuma abin da yake ba shi da haƙƙi ba, shine jariri wanda idan ta yi biki tana tare da shi, ko kuma ta haihu za ta taɓa shi.
خطبنا علي رضي الله عنه فقال:
Bai wannan hadisin na shugabanmu ne, ya ce na Ali ibn Abi Talib karamallahu wajahu. To abun sa muka samu wannan hadisi, da shi muka buɗe hadisin. Dama sai na Ali shine kakan sufaye. To kuma gashi muna cikin munasaba ta bikin sufaye, kuma gashi mun buɗe da hadisinsa. Saboda haka in mun gama zan dawo in dan ce da ku wani abu akan Sayyidina Ali bayan mun gama darasi insha Allah. An samu daga gare shi, Allah ya kara masa yadda, ya faɗa.
أيها الناس، أقيموا على أرقائكم الحد.
Ya ku mutane, ku tsaye da haddi ga bayan ku mata.
من أحسن منهم ومن لم يحسن.
Da wanda wato ya katangantu daga cikinsu da wanda bai katangantu ba, duka bayan ku mata idan suka aikata abin da yake aikin alfasha, to wanda ya zama sun katangantattu, sun zama sun yi aure sannan suka aikata aikin alfasha din, da wanda ba su yi auren ba ma suka aikata, to inda ya sun yi, to ku tsaye musu da haddi.
فإن أمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم زنت.
Yace domin an taɓa samun wata wadda take misali kamar baiwa ce ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, da ya zama aka samu ta aikata haka din.
فأمرني أن أجلدها.
Sai na Ali ce ni shugaba sallallahu alaihi wasallam ya umarta na je ne mata bulala.
فإذا هي حديثة عهد بنفاس.
To da ya umarce ni in mata bulalan nan, sai ya zama bata daɗe da yin jinin gama jinin biki ba, bata daɗe da yin biki ba, wato ta haihu.
فخشيت إن جلدتها قتلتها.
Sai na Ali ce sai na ji tsoron in na ce zan mata bulala a wannan halin da take ciki, tana cikin larurar biki, to zan iya kashe ta, kuma ba kisan aka ce na yi ba. Sai na yi me?
فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: أحسنت.
Sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga halin da matan nan take ciki, idan na tsayin mata da haddin nan na bulala, to ga abin da nake tsoro, za a iya rasa ranta. Saboda haka sai na dakata ban yi ba har sai na aminta daga lafiyarta, na tabbatar in aka yi mata haddin ba abin da zai same ta, sannan sai na yi. Sai shugaba ce ka kyautata, hakan da kai ka kyauta, ka yi daidai. Wannan shi nuna cewa mace mai cikin laruran wato biki ba za a yi mata haddi ba sai an aminta daga lafiyarta. Haka mace mai ciki In ta aikata abin da ta aikata, ba za a yi mata haddi ba sai ta haife abin da ta haife, kuma bayan ta haife din ma har sai ta gama shayarwa, sai ta shayar da shi haulaini kamilaini nan daidai da ake faɗa, kuma an tabbatar yaron nan ko yarinyar nan ta kama abinci irin yadda ya kamata, yadda in an aka yi haddi ga mahaifiyar tata babu abin da zai taɓa rayuwarta, to a sannan sai a yi mata abin da za a yi mata. Na'am.
عن عمران بن حصين رضي الله عنه.
Shi kuma wannan an samu daga Sayyidina Imran dan Hussein, Allah ya ƙara masa yadda.
أن امرأة من جهينة أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا.
Yace an samu wata mace ta zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a halin tana ɗauke da ciki na zina.
فقالت: يا نبي الله، أصبت حدا فأقمه علي.
Ta ce, ya Rasulullahi, ta ce an same ta da haddi, ko tana roƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayan mata da wannan haddi. Wato ta yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata haddi ya kashe ta. Kuma da kanta ta zo ta nemi haka.
نعم. فدعا نبي الله صلى الله عليه وسلم وليها.
To da ta yi wannan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sa aka kirawo waliyinta.
فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فأتني بها.
Sai ya ce da waliyin nata, ka je ka ci gaba da kulawa da lafiyarta. Ga ta nan mai ciki ce, amma idan ta haife abinda yake cikin cikinta kuma ta rabu da shi lafiya, kuma sai ka zo mun ka gaya mata, to gashi ta sauka lafiya.
ففعل.
Sai waliyin nata ya aikata haka. Bayan ta haife, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ta sauka lafiya.
فأمر بها النبي صلى الله عليه وسلم فشقت عليها ثيابها.
Saboda haka a take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai umarni da cewa a tsananta ɗaura tufafinta a jikinta, kada garin tsayin mata da haddi wani abu na al'aurata ya bayyana. Saboda haka ya ce a tsananta ɗaure jikinta da tufafinta. To haka ya aikata haka ɗin.
ثم أمر بها فرجمت.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da ita aka jefe ta.
ثم صلى عليها.
Bayan an jefe ta ta mutu, kuma sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya, zama shine limamin da ya sallaci gawarta.
فقال له عمر:
Sai na Umar ya ce masa:
تصلي عليها يا نبي الله وقد زنت؟
Ya Rasulullahi, ka yi mata sallah kuma ga abin da ta aikata. Wanda wato yana daga cikin hukuncin da yake sananne a gurin fuqaha'ul malikiya cewa waɗanda suka aikata irin wannan aiki, wato idan aka tsaye musu da haddi, to ba a fiye son wasu manyan mutane su tsaya akan gawarsu ba. Misali kamar wato wanda ya kisan kai, ko ya yi ridda, ko ya wasu abubuwan da suka jawo aka tsaye masa da haddin, to ba a fiye son a ga manyan mutane kamar limamin gari, kamar manyan malamai, manyan masu daraja, amma gansu a cikin sallarsa ba. Amma ita wannan ya zama ashraful khalqi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo tsaya ya sallace ta. Saboda haka sai na Umar da ya ga abin da ya saba da abin da ya saba gani, cewa ga irin yanayin da ta samu kanta a ciki, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya ya ce shi ne zai mata sallah. Ya ce, ya Rasulullahi, ya za a yi mata sallah? Ka yi mata sallah ya Rasulullahi da kanka, a ƙyale wani mu yi mata. Mai shugaba yake cewa?
فقال: لقد تابت توبة لو قسمت بين 70 من أهل المدينة لوسعتهم.
La ilaha illallah. Shugaba ya ce ai ta tuba, ta yi irin tuban da Allah yake so, taubatan nasuha, wanda Allah yake cewa inda za a manzo Allah sallama yake cewa inda za a raba wannan tuba nata tsakanin mutum 70 daga mutanen Madina, duk da wannan wato tuban ya wadace su. A ɗauki wannan tuban da ce ƙwaya ɗaya A rabawa masu aiki irin nata, irin nata, irin nata a Madina mutum 70, duk da Allah ya gafarta musu.
وهل وجدت توبة أفضل من أن جادت بنفسها لله تعالى؟
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu ka samu na tuba wanda yake mafifici daga cewa ta yi kyauta da ranta saboda Allah, ta yi kyauta da ranta saboda Ubangiji. Jadat bi nafsiha lillahi subhanahu wata'ala, ta yi kyauta da ranta saboda Allah. Akwai wanda ya fi wannan? Mutum ya san wato rai yadda zaƙin rai yake, amma ya yadda a saboda Allah, a saboda tsoron Allah, ya bayar da wannan rai ya kyauta da shi. Wannan abu ne mai kima a gurin Allah subhanahu wata'ala, abu ne mai daraja a gurinsa, ba da rai saboda Allah. Dan yanzu dai mu duba mu ga Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda, sanda aka yi Jaisul Usra, me yayi? Ai wato yaƙi ne za a tafi gari mai nisa, ga zafin rana, ga wahalar tafiya, ga ƙishirwa, ga ƙarancin abin hawa, kuma ta kama dole sai an je. Sahabbai ba su da ƙarfin ikon da za su tafi a cikin jin daɗi. Ya zama a wannan halin Sayyidina Usmanu ya ɗauko wato raƙumi 100 ya kawo shi iba manzo Allah shi gashi ne ya Rasulullahi, ka raba wanda ka ga dama. Ya kawo dinari 1000 na wannan lokacin, miliyoyi ne a wannan lokacin. Shi manzo Allah sallama ya sarrafar da su a cikin yadda zai tsara wannan yaƙi ya yi shi a cikin sauƙi. Wannan bajinta ya yi da dukiyarsa, Allah ya gani, ya yi maraba da wannan, ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga yawa Usmanu, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Abinda duk Usmanu ma yake, in ma yana buƙatar aikata wani abin duk da zai yi, in ma saba Allah zai je, in ma saban da zai ba zai cuce shi bayan wannan rana. Ya yi wa Allah wata bajinta wadda ta sa Ubangiji ya rufe shafin duk wani abu da za ce wani mummunan abu ne daga sayyidina Usmanu, Allah ya rufe shafinsa. Duk abin da zai yi ma ya je ya yi, ba zai cuce shi ba. Daga yau ba zai yi wani abin da zai cutar da shi a gurin Ubangiji ba. Sayyidina Usmanu kyauta ya da dukiyarsa. To ita kuma wannan kyauta ce da ranta. Duk inda zaƙin dukiya ta kai, ta kai zaƙin rai. Idan mutum ya samu kansa a cikin takura, a cikin matsatsi, ya mallaki biliyan 100, ana tunanin cewa zai rasa ransa, amma wannan biliyan 100 a ce da ita, a ce da shi kawo biliyan 100n nan a bar maka ranka, kuna ganin zai riƙe biliyan 100n ya rasa ransa, ko zai miƙa biliyan 100 ya tabbata da ransa? Me zai yi? Eh? Ai miƙa ta zai, kuma ta baka bayarwa zai, saboda ya tsira da ransa. Saboda haka ƙimar rai tana gaba da ƙimar dukiya. To wannan abin shugaba ya duba, shi Ubangiji ya duba. Ta ba da ranta saboda Allah. Saboda haka shugaba ya ce inda za a raba tuban da ta yi, a raba wa mutanen Madina 70, da wannan tuban ya ishe su. Shi sa za ku ji wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ransa ya fi na kowa tsada gurin Allah, jininsa ya fi na kowa tsada gurin Ubangiji. Amma a ranar Uhudu haka ya yadda jinin nasa ya dinga zuba saboda Allah. Ya miƙa fuskarsa, aka rotsa goshinsa, aka fasa masa haƙora, jini dinga zuba tun daga bakinsa da goshinsa har zuwa takalminsa. Ya ba da jinin da ya fi na kowa tsada, ya ba da ran saboda Allah, don ya gwada mana yadda ake bayar da rai, a bayar da jini saboda a sami yardar Ubangiji. A nan Shehu Umar ibn al-Faridi, Sultanul Ashiqina, yake cewa fanafis bi badlir ruhi fiha akhal hawa, in qabilataha minka ya habbaza al-bazl. Kai munafasa Kai mumini, ka yi gasa a cikin neman yardar Allah da miƙa ranka ka ba da ranka don Allah. Idan kai sa'a Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan ran naka a cikin abin da zai yarda da Allah, to ya madalla da wannan kyautar taka. Saboda haka za ku ga duka magabatan nan namu, wato suna ƙoƙarin ba sa barin duniya sai sun ɗanɗani wannan, sai sun hau wannan kujera. Su yi jihadi da dukiyarsu, su yi da ransu. Ga sunan Shehu Mujaddidi, Allah ya ƙara masa yadda. Ba rawukan nasu suka dinga bayarwa saboda ɗauka addinin Ubangiji ba? Duk ga sunan Shehu Mustapha Mawul Ainaini a Mauritania, mujahidi ne, takobi ya ɗauka. A zamaninsa Turawan Faransa ba su iya mallakar wato daular Mauritania ba, guduwa suka yi suka bar ladansu. Shi kaɗai da shi da almajiransa ƙadirawan nan suka tare Turawan Faransa, ba su iya ba su dama su iya samun wani katabus a Mauritania ba. Sai bayan rasuwarsa sannan suka yi shigowa. Ga sunan Shehu na Salahuddin Ayyubi, yana cin almajiran Sidi Abdulkadir. Shi ya ɗauki takobi ya tafi badaran nasa, ya tafi Baitul Maqdis. Ya aka dinga fafatawa da shi. Sai da ya kace-kace da kiristocin nan da suka ƙwace Baitul Maqdis. Ya kwato Baitul Maqdis, ya sake dawo da shi cikin daular musulunci. A tare da shi a wannan lokaci akwai ɗaya daga almajiran Sidi Abdulkadir ɗin. Wane ne? Shehu na Shehu Shu'aibu Abu Madyana Lagos, radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine mai fitaccen ƙasida na wadda ta zama constitution na sufaye. ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء، هم السلاطين والسادات والأمراء. Tasa ce. Shi ne mai وقل للذي ينهى عن الوجد أهله إذا لم تذق معنا شراب الهوى دعنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله الله.
محمد رسول الله، الجيلي ولي الله.
إذا لم تذق ما ذاقت الناس في الهوى،
الله الله.
فبالله يا خالي الحشا لا تؤنفنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الله الله.
محمد رسول الله، الجيلي ولي الله.
Tasa ce. Shi ne mai ƙasida da za ku ji ta gobe. Mata ya kira man hayya ni tarakum. Tasa ce. Wannan malam yake cewa Abu Madina al-Gausi ya dulana wa qul lil ladhi ma'ana a cikin Subatul Anwar. To shi ma mujahidi ne. Ya je jihadi a Baitul Maqdis. Dan a yanzu haka wato an binne shi da hannu ɗaya. Hannunsa guda ɗaya na Baitul Maqdis, an datse shi a wajen jihadi. Saboda haka wato almajiran Sidi Abdulkadir a nan suka zoƙi zaƙin ba da rai saboda Allah. Shehu Usman, Allah ya saka masa alkhairi. Shehu Shu'aibu Abu Madina da Gausu, Allah ya saka masa alkhairi. Shehu Mustapha Mawul Ainaini, Allah ya saka masa alkhairi. Ga sunan mujahidan namu duk, in ka ɗauki wanda suke jihadi a ba da, a baiwa Allah rai, in akwai su, idan ka ɗauki in guda 100 ne, to kashi 95 'ya'yan Sidi Abdulkadir ne. Allah ya ba mu albarkacin su.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Marwaitan biyar suka rawaito banda Imam al-Bukhari.
حكم اللواط وإتيان البهائم والمحارم.
Shi kuma wannan babi zai bayani akan hukuncin wato aikin fahisha na liwaɗi da kuma wanda ya je wa miya wato dabbobi da kuma aikata abubuwan da Allah ya haramta.
عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به.
Duka wanda kuka same shi yana aikata irin wannan mummunan aiki na mutanen Annabi Ludu alaihi salatu wasalamu, to ku kashe shi, ku kashe kuma wanda aka aikata abin da shi, da shi da wanda aka aikata abin da shi duk ku kashe su.
نعم. رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito wannan hadisi.
وللترمذي.
Har yau wato Imamu da Tirmidhi, Allah ya kara masa da ya ce:
إن أخوف ما أخاف على أمتي.
Al-imamu wato Malik, Imamu na Maliki, Allah ya kara masa yadda, da kuma dan uwansa Imamu Ahmad ibn Hanbali, suka ce za a yi musu rajimu ne saboda shi wannan mummunan aiki daidai yake da aikin zina, wanda ya aikata shi kuma misalin wanda ya aikata aikin zina ne. To haka suka ce za a yi. Shi kuma wato wanda aka aikata wannan mugun aiki da shi, to shi ba rajimu za a yi masa ba, bulala 100 za a yi masa. Shi ne abin da waɗannan limaman guda biyu, da namu imamu na Maliki da kuma Imamu ɗan uwansa Ahmad ibn Hanbalin, Allah ya ƙara musu yadda, abin da suka tafi a kansa kenan.
وللترمذي.
An kuma samu daga Imamu Tirmidhi, Allah ya ƙara masa yadda.
إن أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط.
Yace lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce haƙiƙa mafi tsoron abin da nake tsoro a ce ya auku a cikin al'ummata, aikin nan na mutanen Annabi Lut, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa da masu yin sa a zamanin Sayyidina Lut din, ma sabaqakum biha ahad min alamin. Wannan bakin aiki da kuka yi, wani daga talikai bai riga ku da shi ba. Wanda wannan shi ke nuna cewa wayannan miyagun mutane na Annabi Lut alaihi salatu wasalam su suka fara zuwa da wannan mummunan aikin. To kun ga wato sun tashi da mummunan sakamako, saboda irin yadda hadisin nan da yake gaya mana wanda Imam Muslim ya roce shi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Hakan gwaɗe barin kuma haka yake. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Saboda haka duk sanda aka aikata wannan mummunan aiki, to fa sai an kamfata an zuba musu, bayan an ba mai shi, ba tare da cewa an yanke wani abu daga abin da za a ba shi ko daga abin da za a ba su. Wal yazu billahi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Har yau daga al-Imam Tirmidhi, Allah ya kara masa yadda, ya ce:
من أتى بهيمة فاقتلوه.
Duka wato wanda ya je wa wato dabba, shi ma ku kashe shi. Wata musiba ce wadda gashi ana faɗarta, wato ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana akan irin waɗannan miyagun ayyukan, neman dabbobi, neman dabbobi wanda za a je abin wato bakon abu ne gashi a cikin hadisi. To amma a ƙarshen zamani kuma wato mun mugun ibtila'i, Allah sai ya jarrabi wato al'ummar wannan ƙarshen lokacin da wannan musiba. Neman dabbobi, su kannukan nan, su dawaki, su miyagun abubuwa ga sunan wanda wato Turawa na yamma aka same su tare da su. Kuma abin ya saraya ne, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya zama babu inda bai shiga ba. Wanda a sakamakon wannan karambanin da ake wa Allah subhanahu wata'ala, aka je aka kwaso wasu, ake kwaso wasu cutuka waɗanda har yanzu an kasa sanin maganinsu. Kankan ba da ake wa Allah subhanahu wata'ala ta irin waɗannan muharimin da ake faɗawa, to ta nan ake zuwa ana ɗebo cutukan da har yanzu ba a san maganinsu ba, irin su AIDS ɗin nan da ake faɗa.
Saboda haka dama ta magabata suna cewa wato ana jarraba al'umma da irin musibin da suka jarrabi kawo kansu da su. Inda kuke haka Allah yake mai, yadda kuka kasance haka Allah yake jarraba ku da bala'o'i sababbi fiye da abin da kuke aikatawa. Allah ya shi.
واقتلوها معه.
Sannan ita kanta dabbar da aka aikata haka da ita, ita ma a kashe ta tare da shi.
قلت لابن عباس البهيمة؟
Nace da Abdullahi ibn Abbas. Nace da Abdullahi ibn Abbas, menene laifin dabbar da mutum ya nufe ta da wannan mummunan aiki har aka ce a kashe ta?
نعم. قال أراه قال ذلك إلا أنه كره أن يؤكل لحمها وقد عمل بها هذا العمل.
To shine a nan sai yake cewa ai abin da nake tunanin ya jawo cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce ita ma dabba a kashe ta, saboda wato wannan ƙazantar da ta shiga jikinta za ta bi jininta. In ta bi jininta kuma a ce wani mutum mumini ya ci wannan dabbar, to yana iya kamuwa da wata irin musiba ko wata irin cuta takan cin nama wannan dabbar da aka aikata wannan mugun aikin da ita. Shi sa aka ce ta ma dabba a kashe ta don kada amfane ta.
رواه أبو داود والترمذي.
Al-Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito wannan, saboda wato wataƙila a wannan mummunan aiki an saka mata wani abu da ya zama ya bi jininta, ya shiga cikin jinin wannan dabbar. To shi yasa musulunci ce ita ma dabba a haƙura da ita don kar a je a ci musamman musababbe cin nata kuma a fada cikin wata illar ba za ta yi jawo abin da ba shi da magani.
كما روى عن ابن عباس ليس على الذي يأتي البهيمة حد.
Kamar da suka rawaito ga Abdullahi ibn Abbas cewa babu haddi ga wanda ya je wa dabba.
نعم.
To an ce wannan hadisin shi wanda makaranta na ƙarshen nan, babu haddi ga wanda ya je wa dabba, shine abin da limamanmu guda huɗu suka tafi a kansa.
نعم.
An fahimta ko? Imamu na Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad ibn Hanbalin sun tafi kan cewa ba za a kashe wanda ya je wa dabbar ba, sai dai a yi masa ta'aziri zazzafa, abin da alƙali ya gani wanda ya cancance shi na hukunci mai zafi a yi masa, amma ba za a kashe shi ba.
عن البراء رضي الله عنه قال:
An samu daga Sayyidina Bara dan Azibu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
لقيت عمي ومعه راية.
Na game da baffana tare da shi da wata tuta, yana ɗauke da tuta, kan misalin wanda ya ɗauki tuta wanda zai tafi jihadi.
نعم. وقلت: أين تريد؟
Na ce, ina za ka da wannan tutar?
وقال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجل نكح امرأة أبيه.
Sai ce, ai wannan tuta da ganna da ita, na ɗauko ta ne na tafi zuwa wani mutum wanda shi wannan mutum abin da ya yi, ya auri matar mahaifinsa. Ya auri matar mahaifinsa.
فأمرني أن أضرب عنقه وآخذ ماله.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da cewa in je in sare wuyansa, sannan kuma duk abin da ya bari dukiyarsa in wawashe. Saboda haka ya ɗauki tuta. Alamar a ɗaukar tutan nan, misalin kamar ya yi niyyar jihadi ne, ya tafi ya zartar da wani hukunci manzo Allah ya ce masa yi.
ووقع رجل على جارية امرأته.
Eh. Eh?
ووقع رجل على جارية امرأته.
To shi wannan kaga abin da yayi, wato sarahatan ya saba da abin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana: wala tankihu ma naka aba'ukum. Kar ku yadda ku auri abin da iyayenku suka aura min nisa'i, daga mata, illa ma qad salafa, sai dai abin da aka yi kafin saukar wahayi ya hana wannan. To abin da aka wannan Allah ya iko a kansa. Amma daga sanda wala tankihu ta sauka, kuma a ce wani ya sake auren matar da mahaifinsa ya aura, to wannan ya ƙaryata Ubangiji. Saboda haka Annabi sallama ya hukunci da cewa aje a kashe wanda ya wannan abu, kuma duk abin da ya mallaka ne dukiyarsa a kwaci, a wawashi. An gane ko? Saboda murtaddi ne.
Ya yi ridda domin ya halatta abin da Allah ya haramta. Shi kuma murtaddi abin da ya bari ai ba nasa ba ne, jininsa ya halatta. Saboda haka wannan sahabi da ya ɗauki tuta, ya da tuta ne akan ya tafi kamar ya tafi jihadi, ya je zartar da abin da manzo Allah ya hukunta.
ووقع رجل على جارية امرأته.
Wannan yana tuna mana wani abu da ya taɓa faruwa a Libya. Wayannan wato magabatan namu, sai na Sheikh Muhammadu ibn Abdulkarim al-Magili radiyallahu anhu, shi ma mun samu a cikin tarihinsa ya taɓa zuwa ya yaƙi wani sarki daga cikin sarakunan Libya. Ya ɗaura ɗamara, sarkin nan yana da dogarai, yana da sojoji, yana da kariya, yana da tsaro mai zafi, amma sai da Shehu Magili ya karya wannan tsaron nasa, idan ibn nasa ta almajirai ƙadirawa, ya je ya kashe wannan sarkin. An san me yayi? Yarsa ta cikinsa ya aura, kuma ya halatta yin haka din. Sau da aka Shehu Magili ya zata masa da hukuncin Allah a kansa. Eh.
ووقع رجل على جارية امرأته.
Haka ko wani mutum ya taɓa aukawa akan wato kuyanga ta matarsa.
ورفع إلى النعمان بن بشير وهو أمير على الكوفة.
Saboda haka sai aka kai ƙararsa zuwa Sayyidina Numan dan Bashiru, wanda a wannan lokaci shine hakimi na ƙasar Kufa ta birnin Bagadaza.
فقال: لأقضين فيك بقضية رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce to kai wannan mutum wanda wato ka je ka aukawa matar, wato baiwar matarka, to zan maka hukuncin da manzon Allah ya ce ai wanda ya aikata haka.
إن كانت أحلتها لك جلدتك 100.
In dai ta halatta maka, idan wannan wato baiwa taka ta halatta maka wannan mata kuma ka je ka auka mata, to zan maka bulala 100.
وإن لم تكن أحلتها لك
Saboda idan halatta maka ita ta ita ce ta baka ita, to an samu wani nau'i na shubha. Matar da ya zama baiwarka wadda kake saduwa da ita, kake kake wato kusantarta, ya zama tana da kuma wata baiwar, to kuma mutum ya aukawa wannan baiwa ta matarsa da izinin wannan matarsa, to akwai shubha. In ba ita ta yi masa izinin ta ba shi ita ba, to ya zama ya aikata alfasha. In ma ita ta yi masa izini kuma, to akwai yiwuwar cewa ba ta da izinin, mutum ba zai kusanci matar da ya zama yana kusa, yana da baiwar da yake kusanta, wadda yana da kuma ita wannan baiwar tana da baiwa, kuma ya faɗa wannan baiwar tata ba. Yana kusantar baiwar kuma yana kusantar baiwarta. Akwai magana akan wannan. An gani ko? Idan ya zama ta halatta masa cewa ita ta halatta masa wannan baiwa tata, to an samu shubha, to sai masa bulala 100, saboda akwai shubha, ba zai kashe shi ba. Sai kuma ɗaya ɓarin kuma.
وإن لم تكن أحلتها لك رجمتك بالحجارة.
Idan kuma ita wannan baiwa tasa ba ita ta bashi wannan baiwa tata ba, kawai ya je faɗa mata, to ya yi zina, kashi shi rajimu za a yi masa, kashi shi za a yi, ba magana bulala 100. An fahimta ko? Eh.
فوجدوه قد أحلتها له فجلدوه 100.
To sai suka samu cewa ita wannan baiwa tasa ita ta halatta masa wannan baiwa tata, ta ce ta bashi ita. To tun da aka ce an samu haka, to akwai sha'iba. Wasu na ganin yiwuwar wannan kusancin nata, wasu na ganin babu damar da kusance ta. To tun da wannan sha'iba ta zo, aka sami wato rauni a cikin ba za a zartar da hukunci guda ɗaya ba, aka ce to ya musu bulala 100 a sakamakon haka. Eh.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito wannan hadisi.
حد القذف والسب والسحر.
Wannan babu kuma zai mana bayani akan haddin da ake yi akan ƙazafi da zagi da tsafi.
Wanda ya maka ƙazafi, ya jefe ka da abin da ba naka ba, me hukuncinsa? Wanda ya zage ka, me hukuncinsa? Wanda kuma ya maka sihiri, ya maka tsafi, me hukuncinsa? Tsafin nan ya zama wani abu ya cutar da shi a cikin jikinka, ko ku a'a, tsafin yadda niyyar kashe ka, don akwai bambanci. Tsafin da za a yi a cutar da mutum a lafiyarsa ba da niyyar a kashe shi ba, da tsafin da aka yi don a kashe mutum, to akwai bambancin hukunci.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Duka waɗanda suke wato jifan katangantattu, wato matayen da suke kamammu gaban abin da yake na sabon Allah, suka jefe su da abin da yake mummuna, sannan ba su kawo shaidu guda huɗu ba, to ku musu bulala 80.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا.
Sannan har abada kar su ƙara kawo wata shaida ku karɓa.
وأولئك هم الفاسقون.
Waɗannan su ne ainihin fasikai a gurin Allah.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda ya zama suka tuba bayan sun yi wannan, suka tuba sannan suka gyara aikinsu bayan wannan, to waɗannan Allah mai gafara ne a gare su.
عن سهل بن سعد رضي الله عنه.
Na ce ina so mu ɗan yi bayani akan Sayyidina Ali, to kuma ga lokacin ya ƙure mana, mu kwana a nan mu koma can. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, wato shine kaka ga dukkanin wanda yake ina dangantuwa zuwa ahalullahi a saratu sufiya, domin talƙinin da muke alfahari da shi, wanda zama dukkanin abin da magabatan mu suka samu na ɗaukaka ta kansa suka samu na sirrin la ilaha illallah, to ta kansa kowa ya samu. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, wallah girma fuskarsa, shine shehun dukkanin sufiya. Duka waɗanda suke maganar dangantuwa zuwa Sayyidina Ali da magana ta girmama shi da darajarsa da darajanta shi da martaba shi, duka a bayan mu suke, mu Ahlus Sunnati wal Jama'ati. Sayyidina Ali namu ne, mun fi kowa kusa da shi, ya fi kowa kusa da mu, don mu ne muke riƙe da shi, muke da dangantaka da shi irin wadda manzon Allah ya ce a yi, wadda babu guluwi, ba wata gona da iri a ciki, dangantaka ta daidai irin yadda manzon Allah ya ce mu ɗauke shi, to haka muke ɗauke da shi. Sai na Ali, Allah ya karrama shi, ya martaba shi, ya girmama shi. Daga cikin irin abin da Allah ya masa shine wanda akan ƙadiyyarsa bayan rana ta faɗi Allah ya ce, wato manzo Allah ya ce ta dawo, wata sake dawowa. Wannan hadisi wanda Sayyidina Al-Qadi Iyad ya kawo mana shi na Sayyidatuna Asma'u yar Umaisu, Allah ya kara mata yadda, hadisi ne tabbatacce. Sayyidina Abu Zur'a ya tabbatar da shi. Sayyidina Abu Zur'a ana kiransa sai wato Sayyidul Huffazi, yana daga cikin shugaba na masana ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ko ba komai, sai na Alqadi Iyad ya kawo wannan hadisin a cikin Kitabun Shifai. Shi ko Alqali Iyad mu a gurin mu hujja ne, hujja ne a hadisin duk da alƙali kaga ya yarda da shi, ya tabbatar da cewa hujja ne mu a gurin. Saboda haka kada a yi la'akari da masu raunana hadisin. In ka kula, duk waɗanda suke da wani gane-gane akan wani hadisin, za ka same su dama mafi yawansu wato sun saba raunana hadisan da suke nuna martabar manzon Allah. In dai an ce ga wani hadisin da ke nuna darajar manzon Allah da martabarsa da ƙimarsa da isarsa a gurin Allah, sai sun bi sun ƙoƙarin su sassaƙe shi saboda rainin su ga manzon Allah. To wannan dama ba ma kallon su, ba sa cikin kiya, ba sa cikin wato ma'auninmu, ba sa cikin madubinmu. Ana ji ko? Sai na Ali, Allah ya masa wannan karamci. Ana yaƙin Handaku, Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya dan Bayan ya yi sallar la'asar, sai Sayyidina Ali ya zo, sai ya ɗan kashin gida akan cinyarsa, sai ya bacci ya ɗauke shi har ya zama rana ta faɗi bai farka ba. Shi kuma Sayyidina Ali saboda ladabi ba zai yi farkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai da shugaba ya farka da kansa, sai ya ce, "Aliyu, rana ta faɗi, ka yi sallar?" Ce, "Rasulullahi, kana kanka yana cinyata, ina zan tashi? Ai ladabin da nake ɗauke da shi na cewa ba zan farkar da kai ba, ai gani nake ya isa zama hanzari a gurin Ubangiji a gona." Sai ce, "Ubangiji, innaka ta'lamu anna aliyan kana fi da'atika wa da'ati nabiyyika, Allahumma rdud lahu shamsa." Allah dawo da rana bayan ta dawo masa da rana. A sai da san wata ke cewa muna kallo sai ta dinga ranar nan ta dinga zunkudu, tana cik cik, tana tsalle, tana dawowa, sai da ta komo wato daidai lokacin sallar la'asar, muhtarin la'asar. Sai na Ali tashi ya alwalarsa, ya sallarsa cikin nutsuwa. Bayan ya gama ce, "To rana koma." Annabi Yusuf, Allah ya ƙara masa yadda, alayhi salatu wassalam, an tsaye masa da rana, an tsaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma tsaye ya samu wannan daraja, alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ali ina daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebi tsakuwa ta dinga subhanallah, subhanallah, subhanallah a hannunsa na kwankwani. Bayan sun yi a hannunsa, sai kuma ya ba sayyidina Abubakar, suka ci gaba da yi a hannun sayyidina Abubakar, ya ba sayyidina Umaru, suka ci gaba da yi a hannunsa, ya ba sayyidina Usmanu, suka yi, suka zo hannun Sayyidina Ali, suka dinga zikiri a hannunsa, kowa yana ji. Tasbihul hasa, zikiri na tsakonkwani, Sayyidina Ali sun yi zikiri a hannunsa. Allah ya ba mu albarkacinsa. Ina da cikin darajojin da Allah ya ba shi wanda wato Allah ya karrama shi da ita. Sayyidina Ali, Allah ya taimake shi da cewa a hannunsa Allah ya buɗe Haibaru. A hannunsa Allah ya buɗe Haibara. Birni ne wanda Yahudawa su suke cin karensu babu babbaka a ciki. Amma shi Allah ya zaɓa, shi manzo Allah ya zaɓa, ya zama shi ne kwamandan da ya karya wannan gari, kuma aka fasa wannan gari ya zama cikin daular musulunci, kuma ya karya bangon wannan gari. Wanda wannan bango, wannan wato ƙyauren garin yana da badala. Khaibar tana da badala, tana da wani ƙyaure mai ƙarfin gaske. To Sayyidina Ali, a irin karama da Allah ya bashi, shi ne ya kama da hannu ɗaya jijjiga wato wannan wato ƙyaure, ya ɓalle shi, jefar da shi. Ya dinga wato ɗaukarsa yana wurga shi, yana danne kafirai da shi. An ce da ya jefar, da ya ɓalle ɓarinsa ɗaya jefar, mutum 70 ne suka zo suke ƙoƙarin su ɗaga shi, su raba shi da ƙasa, sun kasa. Shi kuma da hannu ɗaya ke ɗaga shi yana sarrafa shi. Amma wannan ƙarfi nasa ƙarfin karama ne. Mutum zai yi mamaki irin ƙarfin da Sayyidina Ali yake da shi. In ka ji me yake ci, ba shi wani abincin da wuce gurasa. Gurasa ce bata fi tafin hannunka ba. Wani lokacin ita zai ci ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, sha ruwa tsawon yini guda. Shi ita ce abincinsa. Amma da haka Allah ya masa wannan ƙarfi, ya ba shi wannan ƙarfi da wannan karama da Ubangiji ke ba shi. Ya samu soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu kusanci, shine farkon yaro matashi wanda ya karɓi musulunci a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato daga cikin karamar da Allah ya bashi, a tsakiyar Ka'aba aka haife shi. Tsakiyar Ka'aba. Kuma haihuwar da aka yi masa a cikin Ka'aba din, an ce yana daga cikin waɗanda Allah ya karrama da cewa a sanda aka haife shi yana hannun shimfiɗar gunya, an ji shi yana magana. Duk da hadisai sun zo mana da wato waɗanda hadisai suka magana cewa an same su sun yi magana, Sayyidina Isa da wato wanda Mashita, waɗanda aka ayyana da cewa an ji sun yi magana, shugaba alaihi salatu wasalam shi ma ya yi magana. To Sayyidina Ali shi ma ana cewa yana cikin wanda Allah ya karrama su da wannan.
Za a ji littafai da dama sun yi magana, musamman na masu aƙidar shi'anci. To wannan ba magana sa nake ba, ba na itirafi da maganar shi'a abubuwa irin waɗannan. Amma daga cikin kutubu na sira na Ahlus sunna wal jama'a akwai wanda su ma sun tabbatar da wannan magana, irin wanda ya rubuta littafin nan na Aliyu min al-mahdi ila al-lahadi, ina cikin manyan manyan malamai na Ahlus sunna wal jama'a, shi ma ya kawo wannan karama da Allah ya ba su yadda Ali, kuma karama ce, girmamawa ce da Allah yake mata wanda ya ga dama daga bayansa ya ba su irin waɗannan abubuwa. To saboda haka sai na Aliyu mun fi kowa kusanci da shi, mu Ahlus sunna wal jama'a, bil akhassi kuma mu atba'u sufiyya, saboda shi ne shugabanmu, shi ne ainihin bangon ƙarshe daga shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kilasin kalmar la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda muke takama da ita, ta kansa muka same ta, shine kakanmu a cikinta. To kuma dangananmu da danganan na faɗi mata, Allah ya ƙara mata yadda, ita ma mu muka fi kowa dangantaka da ita, mu Ahlus sunna wal jama'a, saboda ita ce kakarmu baki ɗaya. Kuma wato duka waɗanda ake ji na akadabun nan, kudubiwa ne, kudubiwa ne, kudubiwa ne, kudubiwa ne, al'aqdabul arba'a nan da ake ji da sauran aqdabu, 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 duk idan ka bi su, wanda duk za a ce ya kai makamin qudbaniya, to insha Allah in ka bi salsalarsa za ka samu jinna na faɗi mutum. Shi Muhammad Bello, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo wannan, kuma malam ya waƙe wannan cikin Sulala a cikin Miftahu Sidadi. Malam ya waƙe yake cewa: wala yuqaddamu siwa baniha wa qalla ma li ghairihim yuqaha. Inda zaka ji kudibiwa ne, kudibiwa ne, kudibiwa ne, da wuya a cikin waɗanda suka kai martabar kudubaniya, idan akwai guda 100 a cikin akdabu, to babu shakka 96 ko 95 dukkanin su jinin na faɗi mutum ne. Wargila ce mutum biyar ɗin nan, biyar ko shida a cikin 100 su ne sun kai kudubaniya, amma ba sharife ne ba, amma yawancinsu dukkanin jinin na faɗi mutum ne. Allah ya ba mu albarkacinsu. Saboda haka sai na Ali sai na Fatima, Allah ya ƙara musu yadda, namu ne, mu ka fi kowa kusanci zuwa gare su. Ina kiran ku, ku jama'ar Ƙadirawa, kowa ya farka ya ji abin da zan faɗa. A daina zuwa ana gindaya muku, ana ruɗarku, ana muku wayo da nuna muku a ce girman na Fadima, girman Sayyidina Ali, wai za a nuna muku girman na Fadima, girman Sayyidina Ali. Ba wanda zai gwada wa sufi, musamman baƙaji, da girman na Fadima da girman Sayyidina Ali. A daina gwada muku wannan, ana jan ku zuwa wata hanyar da ba ta ku ba. Ku faɗaka, kun fi kowa kusa da Sayyidina Ali, kun fi kowa kusa da Sayyidatina Fatima. Ya kamata ku san wannan. Kada wani ya dinga yaudarar ku da wannan ya ce wa ku zo za a nuna muku wani, a'a, kayan ku ne. Duk wanda zai magana na Fatima ko magana Sayyidina Ali, in aka yi zube mun ƙwaryata, wallahi kun fi shi kusa da su. Shine gaskiya abin da ta gaya mu. Saboda haka matsaya inda muke. Alhamdulillah.